النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك أنت.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a ko'ina kuke a faɗin duniya, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai taken Bako na Musamman, shiri da muka saba gayyato muku manya-manyan baƙi domin amfana da irin gogewarsu da irin jarabawarsu ta rayuwa, don mu ma mu amfana a rayuwarmu ta yau da kullum. A wannan zaure namu a yau, insha Allahu ta'ala, za mu tattauna akan abin da ya shafi harshen Larabci da alaƙarsa da yarenmu na Hausa da kuma yanayin karantarwar wannan yare a cikin jami'o'i, ba don komai ba sai don mahimmancin wannan yare a rayuwarmu ta yau da gobe da kuma rayuwarmu ta addininmu. Bakon da yake tare da ni a cikin wannan fili shine Profesa Garba Ɗan Tsoho, wanda babban malami ne ya jima a fagen karantar da Larabci a ƙasarmu ta Najeriya. Profesa Garba Ɗan Tsoho dai ya yi karantarwa a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano tsawon shekara 25, sannan daga baya ya koma jami'a da ke Zaria, ABU, wanda a yanzu haka yana karantarwa a wannan jami'a, kuma shine HOD na ɓangaren karantar da Larabci na jami'a baki ɗayanta, wato shine shugaba na ɓangaren karantar da Larabci ga baki ɗayanta. Profesa Garba, muna maka barka da zuwa wannan fili.
Madalla, shukran, madalla, na gode.
Na'am, to Profesa, kamar yadda yake fagenka ne, shi dai yaren Larabci yana da alaƙa mai ƙarfin gaske da addininmu na Musulunci, sannan kuma yana da ɗimbin tarihi a ainihin ƙasar Hausa. To za mu so mu taɓa wannan ɓangaren sosai. To amma kafin nan zan so kaɗan yi wa masu sauraron mu ɗan takaitaccen bayani akan matakai da ka wuce na rayuwa na karatu da kuma ayyuka da ka yi a ɓangaren karantar da shi wannan yare na Larabci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. To game da wannan tambaya da kai game da rayuwata ta ilimi, to akwai matakai daban-daban wanda na bi, wanda yake bayan firamare, sakandare, to na je har jami'a, na karanta diploma a ABU ta Arabiya da Education, na karanta kuma a Jami'ar Bayero diploma ta Larabci da asali da harkokin Islamic Studies, wato harkokin Musulunci da kuma Hausa. Daga nan na kuma koma ne karatun digiri kurum a bisa kan Larabci. Daga nan na kuma karanta digiri na biyu kan Larabci, na je kuma digiri na uku duk dai a wannan jami'an. Ina nan tun ina graduate assistant, wato mataimakin ko kuma mai bita. Daga nan kuma na ci gaba na zama mataimakin lecturer. Daga nan kuma na zama lecturer mai daraja na biyu, mai daraja ta ɗaya, na zama kuma babban lecturer mai daraja ta ɗaya. Daga nan na je kuma wato abin da ake kira reader, sannan professor. To wanda yake wayannan matakai su ne wanda na bi game da wayannan har dai ga zuwa professor na, bayan rubuce-rubuce na littattafai da maƙaloli ga sunan da ba da lakcoci daban-daban. Wannan su ne a taƙaice abin da za a faɗi game da wannan tarihi na wannan ilimi.
Lallai Profesa, an yi gwagwarmaya mai tsawo.
To, an dai taɓa.
Ba don kuma dai filin namu a takaitacce ba ne, da mun so mu shiga da zurfi sosai cikin wannan rayuwa taka, domin lalle abubuwan da kaɗan faɗa a 'yan wannan mintuna suna nuna cewa akwai Tajriba da yawa ko akwai ƙwarewa da yawa da abubuwa da yawa da za a iya ɗaukan izina a ciki. To amma dai saboda yanayin filin namu, ina fatan abin da aka faɗa Allah ya masa albarka, kuma kila a cikin tattaunawa mu za a sake fito da wasu abubuwa.
Na'am. To amin. Na'am.
To Profesa, kamar yadda masu sauraro suka ji irin matakai da kaba na rayuwar karatu, dole za su sa rai za su amfana da tarihin wannan yare mai girma, wato Larabci.
Haka ne. Na'am.
To ban san ma ni dai ta ina zan fara tambayoyin nawa ba saboda abun yana da yawa.
To,
To amma dai ina ganin kar mu ɗebo ta da faɗi mu ci amana tarihin shi kansa Larabcin, za mu taƙaita a ɓangaren ita ƙasar Hausa kawai.
To.
Menene tarihin shigowar Larabci ƙasar Hausa?
To, wato idan ita Hausa kanta aka dube ta game da yadda masana suke magana a bisa kanta, to hatta kalmarta Hausa akwai ta da ma'anoni daban-daban.
Na'am.
Akwai kamar Shehu Usman wanda yake rubuta su Abdullahi da ha, wato ƙaramin ha kenan.
To, shi haka ke rubuta ta Hausa kenan.
Eh, Hausa.
To ai Profesa, na gaba mu da wannan harafin a Hausa ma gaba ɗaya.
To, eh, kusan babu wannan harafin, amma dai idan aka bincika cikin ƙamusi suna da ma'ana.
To,
Ma'anarsu wato masu kaman ƙananan idanu.
to shine Hausa kenan da ha.
Eh, Hausa kenan da ha ƙarami.
To.
To idan kuma aka ɗauka da ha babba wanda ke shine kalmar da Hausa ɗin take da shi, to shi kuma za a ga kaman wasu maganganu ne wanda yake ba su da tushe sosai. Hawas kenan ko?
Eh, hawas, eh.
Yawwa. To ai daga nan za a iya ɗaukan cewa kalmar Hausan ma daga nan ta fito. To wasu kuma sai suka ce a'a masana, kalmar nan asalinta kalmar Habasha ne.
To.
Habsha.
To.
Habsha. To a ƙa'ida ta Hausa idan ba ta zo ɗaurarriya bayan wata kalma mai wasali sama, to sai a narke ta sai ta koma waw.
Eh. To. To.
Sai aka riƙa hausha.
To.
Kamar ka ga ai idan kana so ka ce Abdu, to ai ba Abdun da Hausawa ke faɗi Audu.
Eh. Sai a ce Audu.
To ka gani?
Masha Allah, eh.
To ashe ka ga yadda Hausan take tafiya kenan.
Lallai wannan babban alama ce.
To shi kenan daga nan suka ga hausha hausha ta yi nauyi. Don haka sai aka yi ana Hausa Hausa suka ce asalinta.
Eh.
Wasu kuma a tarihance cewa suke Hausa wannan ma gaskiya mutane ne wanda suka fito daga ƙasar Larabawa. Tuni tuni shine suka koma Afirka suka zauna a nan. Suna ganin mutanen Yaman ne, wasu suna ce mutanen Iraq ne, wasu suna cewa a'a mutanen Misra ne. Duk dai haka nan duk in ka dubi Bahaushe za ka ga a komi nasa yana da alaƙa da Larabawa kuma da kalmominsa suna da alaƙa da Larabci ɗin.
Da Larabci. To. Eh.
Eh, kalmomi da yawa ga su nan za ka yi Bahaushe ba ya da wata ma'anar wata kalma in ba ya ce kalma da Larabci ba, ko ya ce harafi ko ya ce jumla.
Gaskiya ne.
To duk waɗannan suna nuna alaƙa ce tsakanin Hausa da Larabci, cewa alaƙan gwame suke tare suke suna tafiya a asalan ma kenan.
Tun tsohon tarihi.
Eh, tun tsohon tarihi tali-tali na bakin Hausawa.
Kuma yanzu kaga da kai maganar cewa shi Abdullahi Gwandu yana cewa da ha ne Hausa. To ko da wannan abin da ka faɗa na cewa daga Habasha ne, ai Habashan da ha ake rubuta, kaga Hausa kenan asalin shi lallai.
Eh. Eh, da ha ƙarama yawwa. Eh, Hausa kenan. To shi yana ganin watakila daga nan ne ma watakila abin nan.
Eh, daga nan ne. Kuma wato Profesa, abin da zan iya gamsuwa da wannan na ƙarshen cewa yana da alaƙa da Habashan nan.
Na'am.
A yanzu haka a ƙasar Habasha akwai wasu yarurruka da in ka ji suna magana yanayin aman sautinsu ya yi kama da na Hausa.
Na'am. Eh, haka.
Sannan kuma duk harafin da muke da shi a Hausa wanda a ƙasar Najeriya da Afirka babu irin wani harafin, to su suna da shi, kamar tsa, kamar ɗa, kamar ɓa. Ni na zauna da wasu daga cikinsu a Sudan, duk suna da shi.
Su ƙya, su ka, su ƙwa duk irin wannan.
Duk harafin da ka sani a Hausa to akwai su, kuma yanayinsu a kamanni sun ɗan yi kama da Hausawa.
To.
Ni na zauna da wasu daga cikinsu a Sudan.
Yawwa. To alhamdulillah, to dama ai don tarihin a ɗan fito da shi kaɗan na Hausawan tsakaninsu da Larabci a gani.
Lalle na san wannan abun. Eh. Eh, eh, gaskiya ne.
Kai ma gashi yanzu ka ƙara wani, wannan ya motsa maka wancan abin da ka sani dama.
Lalle ni da ka faɗa ne na yi wannan tunanin. Sosai wallahi gaskiya ne.
Yawwa, to ka ji yanda abubuwan suke.
Lallai.
Ina ganin eh, eh,
To yanzu kenan in na fahimce ka, wato kalmomi da yawa da muke gani a cikin yaren Hausa da mutane suke tsammanin cewa bayan zuwan Musulunci ne muka same su, za mu iya cewa ba lallai ya zama haka ba.
eh.
Zai yiwu akwai wasu kalmomin da ƙila tun kan zuwan Musulunci dama a Hausa haka suke saboda kusancin yaren Hausa da na Larabci.
Tunda ko Habasha muka duba
Wannan ai da su da yawa suna nan tsofaffin kalmomi na Larabci. Idan ka duba, ka dubi kalmomin Hausa, za ka iya samu a irin waɗannan.
To, eh.
Yanzu bari in ɗan ba da wasu misalai kaɗan.
Na'am.
Yanzu ɗauki ruwa, ai daga rawayar ne ruwa.
Eh. Ayo, ana ka ƙoshi da ruwa, ka sha ruwa, rawiya.
Eh, ka ƙoshi da ruwa, mu kuma a Hausa ba mu da wata kalma in ba ruwa ba.
Gaskiya ne. Kuma ka ga wannan kalmomi ne da ba zai yiwu a ce ɗauko su muka yi daga wani yare ba tunda gaskiya ne.
To, kaga kaɗan kenan. Yau ba zai zama ɗauko asalin suke waɗannan. To, ka ɗauki kuma irin kalma yanzu da can idan mata za su shiga cikin gida ai sukan ce ahuwo ne.
Sukan ce
Ahuwo ɗin ahuwo.
okay, eh.
Eh, daga afa ya afuwa afuwan.
Afuwan to ikon Allah.
Ka gani afuwan ne. To sai dai harshen su ya ɗan jirkita abin wanda yake sai ka ji kaman ba Larabcin ba ne.
Ikon Allah. Gaskiya ne. Eh.
To haka suna nan iri irinsu da yawa. Yanzu akwai misali za mu iya ɗaukan kaman kalma ta atafa.
To.
Yanzu ina bincike haka a littafin Jahiz Albayan wa Tabayyin, a ciki sai na ga ya ce utfa.
Tabiyin, eh. To.
Sai na je na tabbata bincika utfa. Sai yana nuna mana ai auduga ce kaɗaɗɗiya mai laushi. Kaga ita ce atafar da muke faɗi da Hausa.
Ikon. Ita ce ataf. Gaskiya.
Iyaka ɗan jirkitawa kaɗan da muke da yake ba mu da ain shi kenan sai a to sai suka mai da shi a.
Gaskiya ne. Eh, sai a mai da shi a eh.
To irin wannan duk in ka duba za ka ga kalmomi ne na asalan waɗanda suke Hausawa suna da wannan kalma, ba su da wasu kalmomi in ba wannan ba.
Ikon Allah. Mm. To wato kuma Profesa, lallai wannan yana tabbatar da haka, dan akwai wani shi ma wani profesan ɗan uwanka, Profesa Mustapha Hijazi.
Yauwa. Na'am. Na ji Mustapha Hijazi, na san shi.
Yana da na san ka san shi da rubuce-rubucensa, yana da littattafai da yawa da yake nuna alaƙar Hausa da Larabci.
Eh, eh, eh,
Na akwai littafinsa da ya yi wanda ya nuna kalmomin Larabci a cikin Hausa ko kuma kalmomin da akwai su a Hausa akwai su a Larabci.
eh, eh,
Ya ambaci sama da kalma 2,000 wanda kalmomi ne da an faɗa kawai za ka ji Balarabe zai gane ma'anarsu, Bahaushe zai gane ma'anarsu.
eh. Sai dai wata rana a Hausa idan aka ari wata kalma, to wata rana akan bar ta a haka amma tare da canza mata ma'ana.
Eh. Mm. Canja mata ma'ana.
Ɗauki kalman ya halaka ko halaka.
To. Eh.
Ai kaga halaka fi'ili ne na mali a Larabci, amma Hausawa sun ɗauke shi ya zama suna wanda yake haka yake, wanda yake kuma ba suna ne a Larabci ba, amma ma'anan ita ce dai wannan ma'ana ɗin.
Na gaskiya ne. Ƙwarai ƙwarai. Eh. Eh, amma ai ma'anan kusan
To suna yin irin wannan.
gaskiya ne.
To kaman Ali Abubakar, irin su Shehu Profesa Dr.
Na'am.
Ali Abubakar a Thakafa da kuma Profesa Ahmad Shehu Ahmad Sa'idu Galadanci a littafinsa Haraka wa Harakatul Lugar Arabiya, ai duk sun nuna cewa kashi, wasu ma suna cewa kashi 80 ne cikin 100 duk Larabci ne a cikin kalmomin Hausa.
Na'am. Mm. Harkatul lughal arabiyya. Na'am. Mm. To.
'Yan kaɗan ne waɗanda suke ba cikin Larabci ba.
Kashi 80 suke faɗa su.
Eh, kusan 80, wasu na cewa 60, wasu na cewa 80.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, to kaji wannan ɗan dai kaɗan haka a taƙaice.
To lallai abin daidai wato a taƙaice haka eh. To ina ga za mu iya cewa kuma menene alaƙa tsakanin shigowar musulunci Najeriya da kuma haɓakar shi kansa yaren Larabci ɗin?
To, ka san a da can a tarihin da ake bayarwa ana nuna cewa Musulunci ya shigo ƙasar Hausa, ko da yake lokacin Biladu Sudan ake cewa ko Biladu Tukurur.
Na'am. Eh, duk Afirka gaba ɗaya ko
Eh, Afirka, ƙasan Afirka gaba ɗaya ne ake, amma dai su ana ce musu ƙasar Hausa.
ba Hausa ba. Mm.
Ƙasar Hausa ɗin nan ita ce ta fara tun daga Nijar ne, wato wajen bakin Takedda.
Mm. Eh.
Daga nan ta gangaro ta tafi bakin Neja, ta gangara ta tafi Benue, ta zo ta iyaka da Kanem Borno, ta taho ta zagayo.
Mm. Mm.
To wannan tsukin shi ake kira ƙasar Hausa.
Ƙasar Hausa. To.
To su ƙasar Hausan nan Musulunci a yanda ake bayyanawa ya shigo musu ne da wuri, tun ma kusan ƙarnin da Musuluncin ya taho.
To. Tun zamanin sahabbai kenan.
Eh, tun zamanin sahabbai ake cewa wannan Musulunci ya shigo musu.
Ikon Allah.
To su kuma dama suna da alaƙa da Larabawan ta wajen kasuwanci.
Mm. To.
Ka san akwai karafka da ake cewa ko kuma hanyoyin fatake masu fatauci Larabawa, ai sukan taso daga Trablus.
Eh. Eh.
Su biyo su Tafilalt ne, su taho su ta Kedda ɗin nan, ana ce ma gurin Gadamus ne ko Kadamus.
Kadamus, eh.
Yawa, to su shigo cikin ƙasar Hausa, wata ta zo wajen Sokoto, wata ta yi ƙasa wajen Neja, wasu kuma sai su fito ta can wani ɓangaren. Idan sun fito ta Trablus ɗin suka zo su kuma nan wajen su Marzuka su wane ne, sai su ɓullo, sai su wo Katsina, sai su zo Kano, duk a wannan lokaci.
Duk kasuwanci ne.
Duk kasuwanci ne. To sannan kuma wasu su ɓullo ta Borno, su kuma dai duk su shigo ƙasar Hausa. To tun daga wannan lokaci alaƙa da hulɗa tsakanin Hausawa da Larabawa take, har kuma addinin Musulunci da yake kasuwanci, an tafiyar da kasuwanci, Larabawa sun tafi da kasuwancinsu game da tallar addinin Musulunci ga wanda yake so ya karɓa. Haka nan aka zo aka ta yi. Don malamai ma wanda suka yi rubuce-rubuce suna cewa idan muka duba, ai akwai wasu kalmomi wanda yake tuni saboda kasuwanci aka san Hausawa sun san wannan. Sun san algus wanda yake bi ma'ana algish. Sun san dinari wanda yake shine zahab. Sun san kuma amana. Sun ga sunan da sauran irin
Da ma kalmomin kirge 20,
30 da wa'annan ga suna. To su kuma wa'annan inda za mu duba ne ma, ai Hausawa ba su da wasu sunaye na ranaku in ba sunayen Larabci ba.
Gaskiya ne.
Asabar, Lahadi, Sabt, Ahad, Litini, Itnain, Sulasa, Talata, Laraba, Arba'a, Alhamis, Khamis, Juma'a, Juma'a. Ka gani ba su da wasu kwanaki in ba wannan na Larabcin ba. Ba a sami irinsu ba ko a tarihin Hausawan can in dai ba wa'annan ba. To kaga da wannan kasuwancin da hulɗan ya sa sun san wasu kalmomi ma daga baya wanda yake na Larabci. Kuma shigowan addinin Musulunci ya ƙara haɓaka irin waɗannan sanin kalmomin. Kaga kamar ka ce kalma, jimla, harafi. Lokacin da Bahaushe ya musulunta ya fara neman yadda zai yi karatu, ana nuna mashi wannan harafi ne, wannan jimla ce, wannan kalma ce, gashi nan da iri irin wa'annan. To daga nan duk irin wa'annan kalmomin suka shigo. Kuma karɓan shi Musulunci, za a ga irin masjid masallaci, ko musalla masallaci, ga sunan da yawa irin waɗannan kalmomi duk suka shigo mu Bahaushe. Don haka ka gani akwai alaƙa kusa tsakanin wato Larabci da Hausa.
Gaskiya ne, wannan alaƙa wato babba ce sosai. Kuma shi wato zuwa Musulunci, kamar da kai bayani, ya ƙara haɓaka kalmomin addini, kalmomin Larabci a cikin Hausa wanda suka shafi kila ilmantarwa da addini kenan. Tunda na ji ka kama misalan kalma, harafi da kuma su alƙalami da allo da sauransu, da kalmomin neman ilimi da yawa.
ga sunan ga sunan duk zaka gani Abubuwa ne da yawa ga sunan. To saboda shigowar addinin Musulunci, don Hausawa suka san irin waɗannan abubuwa.
Addinin Musulunci, Suka kwashi Gaskiya ne.
To
Gaskiya ne. To Professor, Allah ya saka alkhairi. To kuma A tarihin Larabci a ƙasar Hausa akwai abubuwa da dama da suka mai tasiri.
To muna godiya.
Tarihin Larabci a ƙasar Hausa, abubuwa da dama sun mai tasiri. Wataƙila wannan tasiri na ci gaba ne ko na ci baya. To za mu so mu taɓa kowane ɓangare daga cikin ƙila abin da za mu iya cewa ya kawo tasiri na ɓangaren ci gaba, ƙila daular Usman bin Fodiyo. To ita wannan daular, mai malam zai iya mana bayani akan irin gudunmawar da ta bayar wajen haɓakar yaren Larabci a ƙasar Hausa?
To wannan daula, kafin mu ce wani abu kanta, kafin a ƙarni na 17, 18 zuwa na 19 inda daular ta kafu. To wa'yancan ƙarni na 17, 18 akwai malamai waɗanda yake sun yi rubuce-rubuce.
Wato tun kafin zuwan Ɗan Fodiyo kenan.
Eh, tun kafin zuwan Ɗan Fodiyo akwai littattafai na waƙoƙi da aka yi wanda yake daga nan akwai kaman Muhammadu Masna da kuma Muhammadu Ɗan Marina.
Ɗan Marna, eh.
Eh, to duk cikin kaga Ɗan Marina ya rubuta waƙa yana yaban sarkin Borno.
To da Larabci.
Shi kuma Muhammadu Masana ya rubuta, ya yi ma wannan littafi wanda aka sani da Ishiriniya na Muhammadu Fazazi Yaklufton Alfazazi. To ya yi mata sharhi wanda ke har yanzu ba wani sharhin da ke game da ita.
An ba wannan ba.
Eh, babba ne sharhin, kusan za ka iya cewa 02 manya-manya, shi wanda yake Muhammadu na Masana ya rubuta, mutumin Katsina. Kaga gudunmuwa ne shi ma da ya bayar game da harshe na Larabci.
Wannan tun kafin zuwan Shehu Usman.
Tun kafin zuwan Shehu Usman kenan wannan. To bayan zuwan Shehu Usman akwai malamai wanda suke manya, wasu sun yi karatu da Shehu Usman, wasu kuma a'a, cewa su almajiran Shehu Usman ne, wasu kuma 'ya'yan Shehu Usman ne, ga sunan wasu jikokinsa ne, duk ga sunan sun ba da gudunmuwa, sun yi rubuce-rubuce. Misali wanda suka yi karatu, kama akwai Muhammadu bin Jibril, ya zauna a Birnin Gwari ne.
Malamin shi Shehu Usman ɗin ne ko?
A ba malami, gaba ɗaya suka yi karatu yadda tarihi ke nunawa.
To, eh. Amma na ga kamar akwai wata waƙa da ake faɗa yana nuna cewa shi Ibn Jibrin ɗin kamar.
A'a, ba Jibril wancan ba.
Oho, to biyu ne kenan.
Akwai Jibril malamin Shehu Usman, kaga zai shiga cikin karni na 17, 18 ne.
Eh. Mm.
Eh, waɗanda suka ba da gudunmuwa suka koyar da Shehu Usman da Abdullahi bin Fodio. To wannan malam Jibril ba Muhammad bin Jibril ba, wancan shi a Birnin Gwari yake, ya tsira a Katsina laka ne, mahaifan shi nan suke, wannan 'yan doton Tsafe ɗin nan da ake cewa, kasan 'yan doto dai yau, wato 'yan doto kamar daula ce ko wuri ne wanda malamai gagga suka zauna lokacin da Tumbuktu ta watse, jami'ar Tumbuktu, to mafi yawansu nan suka gangaro suka zauna.
Eh. Jibrin, oh to. Eh. Mm. To a nan ya. Eh. Eh. To.
To daga nan a cikin irin wannan ne, to yana da littattafai, ya rubuta Jauharatul Amda, sigan ishiriniya ne, yana da Kasidatu Shukur, ya shi ma kaman baiti 200 ne da wani abu, wancan ko 500 ne da 53.
Duka da harshen Larabci.
Eh, duk da harshen Larabci. Kuma yana da wata kasida wa ita Ma'akusa.
Mm.
Ma'akusan nan za ka karanta ta ta dama, in ka duba haruffan kuma za su koma hagu.
Kuma karanta
Ya yi kowane baiti, wato ya sami haruffa ɗin nan na Larabci guda 29, takwas da takwas ake cewa, amma da tara saboda lam alif.
Lam alif, eh.
Yawwa, to ya kawo kowane harafi ya yi masa baiti shida ai akan wannan ma'akusa ɗin.
Mm. Akan wannan a wannan ɗariƙar. Ikon Allah.
To haka ya rubuta. To kaga gudunmuwa ne.
Mm. Wannan ya nuna wato Larabcin ya yi tsufa a gurinsu har sun ƙware suna yanda suka ga dama da shi.
Eh, har sun ƙware suna irin waɗannan abubuwa.
Mm.
To kuma ka zo wajen su Shehu Usman, ga suna.
Gaskiya ne.
Eh, ga shi na Nurul Alba, Bayanul Bida, ga kasida can ta waƙa wanda yi daliya ɗinsa, Halli Masir, ga shi nan na hawa ɗaibata musri'a, ga shi nan.
Mm. Daliya, eh. Eh. Mm.
Ka zo wajen Abdullahi bin Fodio, Tazyinul Waraqat, Hisnul Rasin, Baharul Muhit, wanda yake baiti 1000 ne, Baharul Muhit, ga shi nan duk ya rubuta, duk gudunmuwa ne.
Gaskiya. Mm. Eh, gaskiya ne. Dubu, mm. Gaskiya ne.
Ga Shehu Muhammad, ga Muhammadu Bello wanda yake yana da Al'awamil wanda yake ya shafi nahawu, kuma bayan shiga Infaqul Maisur, tarihi ne na Biladu Tukurur, gashi nan da sauransu.
Eh. Eh. Nahawu, gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Ka zo kuma ɗansa Muhammadu Bukhari, ɗan Shehu Usman, shi ma ga yanan yana da waƙoƙi na yabo, na gazal, na irshad, na nasiha, ga sunan yana da Majmu'u Inna wa Anna.
Mm. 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 Masha Allah.
To ga sunan. Ka zo kuma kaman Abdullahi bin Fodio, dama na faɗi, gashi nan shi su Hisnul Rasin.
Mm.
Kuma ka zo ka sami kaman Abdulkadir bin Mustafa.
Eh.
To shi ma akwai waƙoƙi, har shi ne ma aka samu ya rubuta wani littafi wanda yake mai kama da ƙissa.
Mm. To, da Larabci.
Eh, tun wancan zamanin kaga an sami kissa kenan a ƙasar Hausa wanda yake kuma aka rubuta da Larabci.
Lallai. Eh, sosai a ƙasar da Larabci. Da Larabci to.
To ka zo ga sunan su Bu'ubu'u wanda Umar Wali Zaria ya rubuta, ga su Shehu Abdulra'uf, Shehu shi isu dan Abdulra'uf, shi ma a Zaria ya rubuta irin littafin da ake kira Jiddul Ajiz, wanda yake shi ma baiti 1000 ne, wa'azi gashi nan da ƙwararren Larabci, ga sunan iri irinsu da yawa.
Mm. Mm. To. Mm. Eh. Mm. Masha Allah.
Ka zo ƙasan su Katsina da sauransu.
To Professor. Mm. To Professor, idan muka kalli wato wannan abubuwan da kake ta korowa, wanda na san yanzu in muka ci gaba za ka iya fiye da awa kana jero mana sunan littafan nan.
To wannan kaɗan ne. Na'am.
Wato wannan yana nuna mana cewa al'ummar Hausawa a da kenan suna damuwa da rubutu saɓanin yanzu. Dan gaskiya yanzu al'ummar Hausawa ba za ka iya cewa ga wasu littafai da za a ce a duniya an san da su da gurinmu suke ba.
Eh.
Ga abubuwa da yawa da suke faruwa kuma ba ma rubuce-rubuce.
Eh.
Ana ɗan yi amma bai taka kara ya karya da za a ce mu al'umma ce mai rubutu ba.
Mafi yawan masu rubutu yanzu za ka ga matasa ne wayanda suka yi nizamiya, suka tafi suka bi tsari yanzu na BA, MA, PhD, to mafi yawa su ne marubutan yanzu.
Eh. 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 Amma su ma Profesa, ni a fahimta ta wanda ya san tunda ku ne kuke sama kuke hango abin da ake yi, su ɗin banda rubuce-rubucen su na wanda suke na project ɗin makaranta da aka sa su, ma'ana rubutun da zai rubuta don ya samu darajar kaza, banda wannan suna yi kuma wasu rubuce-rubuce daban haka wanda kawai don ya taimaka ci gaban al'umma, ana kula da irin wannan ko don haɓaka
Eh, eh, digiri za ka ko shahada. Eh, to yanzu a zamanin yanzu kam ana samu. Kaga waƙoƙi ya yi yawa ƙwarai matuƙa fiye da zamanin da ya wuce wanda yake na mulkin mallaka.
ana to.
Za ka samu ga saurayi bai wuce 30 ba yana da diwanoni da yawa.
Mm. Mm. Mm.
Za ka sami saurayi ya yi rubutun wani abin da ya ba shi sha'awa, ya yi rubutun zube ko ya rubuta kisa. Yanzu akwai wasu kisoshi da wani, ko kuma mu ce masrahiya da wani saurayi ya rubuta wanda yake cikin Larabci ya bani ina dubawa, na gyara mushi na koma da shi wanda yake zai buga a na shara.
Mm. To. Masha.
Ga suna ana samu da yawa.
Mm.
Ga su irin wani littafi Idfa Billati Hiya Ahsan, riwaya ce, ga sunan da yawan gaske yanzu ana rubutawa da yawan gaske bayan irin wancan rubutu na samun shahada.
Mm. Eh. Eh.
Don haka kaga yana nuna maka dai harshen Larabcin yana nan yana rayuwa kamar yadda yake.
To, eh. Ana ba shi, ana ba shi girma. Eh. Mm. To kuma su yanzu kamar littattafan da ka faɗa mana na su waɗannan magabatan su Shehu Usman Dan Fodiyo da wanda suka gabace shi da almajiransa da wanda suka zo bayan su.
Eh. Na'am.
Lalle mu dai 'yan ƙasar Hausa ɗin wanda muke da alaƙa da Larabci mun ɗan san su.
Na'am.
Amma haka a ƙasashen Larabawa da yawa gaskiya ba a san sosai ba. To me ya jawo wannan haka, ba a buga su ba ne, an yi haɗa su ko ya abun yake?
Eh. To yanda abubuwan da akan ci karo da shi a nan, wato kusan abubuwa biyu ne.
Mm. Mm.
Farko, magadan wasu ba su cika so ma a ɗauki littafin ko a gyara, a editing, a yi ko mene, a ɗauka ta haƙiƙi kenan.
Eh.
Idan an yi kuma a nashara inda za a same shi ko'ina a cikin duniya.
Ma'ana magadan suna gaje da tsohon littafin sai su ƙi.
To, eh, suna ba sa so a taɓa. Eh, to kaga matsala ce wannan wanda ke nuna cewa ba za a samu ba.
To. Mm.
Kuma har wa yau idan muka duba, idan aka gyara wasu abubuwan harkar maɗaba'a ko buga littattafai a ƙasashenmu ko a Najeriya, abubuwa ne masu wahala.
Mm.
Za ka ga kuɗi ne mai yawa, wanda yake so a buga shi zai fitar da kuɗin.
Mm.
Wanda yake kuma ya fitar da irin wannan kuɗi yana da wahala.
Mm. Mm.
To kuma ba za a sami wata cibiya ko daga nan ƙasar Larabawa ko wane wa'annan waɗanda suke da rubuce-rubuce na da da aka sani cewa suna so da Allah idan da wasu abubuwa nasu a kawo a buga.
Mm. Eh. Mm.
Kaga na taɓa ganin wani abu da aka buga game da Abdullahi bin Fodio ko da kuma shi Muhammadu Bello.
Eh.
Ina jin game da tarihi ko kuma wani littafi nasa, amma bai isa ba saboda kaga ko Abdullahi bin Fodio ana faɗin littafi ne sama da 100 wanda ya bari.
Ma'ana game da tarihinsu kenan. Mm. Eh. Mm. Mm.
Gaskiya muna da gaggan malamai hatta ma a yanzu ɗin ga sunan da bincike-bincike.
Gaskiya ne. Gaskiya akwai. Eh, wannan dai matsala ita ce rashin rubutun nan da rashin fito da su, da fito da su, gaskiya ne.
Rashin buga fitowansu da bugawansu, wayannan su ne matsalolin.
Mm, gaskiya ne. To Profesa, tambayoyin dai da yawa amma dai na san lokaci yana ta jan mu, amma a gurguje yanzu muna dai da faɗo abubuwan da suka yi tasiri ne wajen haɓakan Larabci.
To, na'am,
Ma'ana wani abubuwa ne suka ba da gudunmawa Larabci ya samu haɓaka. To kuma gaskiya yanzu ka fito mana da abubuwa da yawa wanda kuma da za a ci gaba da maganganu akan wannan, ƙila makarantun da suka kafa a wancan lokacin, ƙila tasirinsu wajen karatun zaure da har yanzu alhamdulillah yana da tasiri a arewacin Najeriya, abun yana daidai wato.
na'am, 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 na'am,
Amma zan so taɓa ɗaya ɓangaren.
na'am,
Ƙila akwai kuma abubuwan da suka dakushe wannan ci gaban da aka samu. Ma'ana Larabci da ya taho abu ne mai girma ya fara mamaye ƙasar Hausa.
na'am.
To amma kuma yanzu gaskiya abin kamar baya yayi.
To,
Lalle akwai dalilai da suka dakusar da wannan. To waɗanne irin dalilai ne suka dakusar da wannan?
akwai dalilai da yawa waɗanda ko kuma muka duba akwai babban dalili ƙwara ɗaya wanda ya dakushe Larabci a ƙasar Hausa.
Mm. Mm. Yauwa. Mm. Mm.
Ai da kaga ƙasar Hausa ɗin nan duk abin da za a yi da haruffan Larabci ake.
Gaskiya ne, abin da ake cewa ajami da Larabci.
Ajami da Larabci, wanda yake ni na yi bincike a bisa kan wannan Hawadar haula ta ɗauyar khaɗin ajami.
Mm. To. Masha Allah.
Na rubuta littafi, na nashara wannan littafin.
To.
To don haka kaga a ƙasar Hausa in ka duba harta duk abin.
Da kake so ka ci nasara a bisa kai, sai an komo wannan ajamin an rubuta da shi. Don mubashirin irin masih ɗin nan masu tabshiri, wato Kiristoci, har littafi suke rubuta da Larabci da wannan ajamin.
Kiristoci da suke To a lokacin suna so su jawo mu.
Su jawo musulmi don su koma su karɓi Kirista.
Karanta.
Da wannan harufofin suke rubuta abubuwansu da jawo hankalinsu da faɗin abubuwan da ke cikin injilansu, gashi nan duk cika.
Ikon Allah.
To kaga yana nuna lalle Larabci na da kima. Kuma idan ka je kaman kotu, majalisan sarki, ga sunan, wato majalisan alkali, majalisan sarki da makamantan waɗannan huɗuba da wasu abubuwan da suka faru, duk da Larabci ake rubutawa a wannan lokaci.
Mm. Gaskiya ne. Mm. To.
To amma rashin sa'an da muka yi, lokacin da Turawa suka shigo Najeriya ta Arewa, wanda yake su ne sai suka rusa tsarin waɗannan makarantu.
Mm. Eh. To.
Malamai da suna cikin daula, da su ake juyawa, komi da su ake yi.
Mm.
Amma daga baya sai suka koma gefe, wanda yake saboda Turawa ba za a yi ko zan ce to zan ce suka koma gefe ko aka dawo da su gefe, saboda ba za a yi da su ba, ba nasu ake so ba.
Mm. Ko aka mai da su. Yawwa. Eh.
Su Turawa suna da wasu manufofi nasu daban da suke so su tabbatar.
Mm.
Don haka daula ba ta yi da su.
Mhm.
Don haka malamai suka koma zaure, rubutun ma ya karanci, abubuwa ga su nan sai 'yan kaɗan.
Mm.
To wa'yannan sun dakushe harshen Larabci a zamanin lokacin 'yan mulkin mallaka.
Mm. Mm.
Lokacin da suka zo, malami ne mai ƙoƙari zai yi ƙoƙari watakila ya rubuta wani littafi ko ya ƙoƙari ya rubuta wata waƙa da ƙyar haka, ba da yawa ba. An sami kamar su Sarki Musulmi Tambari ya rubuta wata kasida, gashi nan dai da makamantansu.
Mm. Mm. Mm.
To amma duk da haka ɗin Larabcin bai ƙi rayuwa ba, yana rayuwa amma ba kamar ta da ba, ba shi da abin nan.
Eh. Ba shi da daraja yadda yake da.
Don muka duba za mu ga a wannan lokacin irin wannan ƙarni irin su Umar Wali Zaria suka zo, wato wanda yake yana da littafi Bu'ubu'u, yana da Mulihatul I'rab, yana da Alfiyatul Turuq, duk irin wa'annan.
Mm. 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 Mm.
Muka zo kuma za mu ga Abdulkadir Mustafa, shi wanda suke cewa ɗan tafa, shi ma a irin wannan lokacin ya zo, wato ba a cikin kusa da mulkin mallakan da gashi nan abubuwan duk sun fara rugujewa.
Eh. Eh. Wanda ɗan eh. To.
To a irin wannan lokaci su ma suka zo, su ma sun bar rubuce-rubuce, ga su nan irin su Kano, su Katsina, ga su nan wurare da yawa za a sami an sami irin wannan.
Eh. Mm. Mm.
To amma abin duk da haka bai tafiya.
Mm.
Duk da haka za mu ga irin waɗannan Yahuza bin Sa'ad, wanda yake ake cewa Sheku Yahuza na Zaria, to a lokacin shi ma duk suka zo.
Mm. Shehu Yahuza, eh.
Za mu duba mu ga irin su Nasiru Kabara, wanda yake yana da rubuce-rubuce ga sunan da yawa, shi ma a wannan lokaci ya zo.
Mm. Mm. Na Larabci da yawa.
Duk rubuce-rubucen nan cikin Larabci ne. In kaga kuma yadda suke tarkibi sai ya baka mamaki, sai kaga kamar sun yi nizamiya irin namu, har ma sun wuce mu.
Mm. Gaskiya ne, Larabci ne da ƙarfi. Ai ya fi na yanzu, gaskiya ne.
Za ka ji Larabcin da ƙwari da ban sha'awa, kuma da abubuwan duk da ake so da asalib wanda suke masu ƙwari masu ban sha'awa a cikin irin wa'annan.
Gaskiya ne. Mm.
To wa'annan ya dakushe Larabci, ya sa samari gaba ɗaya mafi yawansu a lokacin sun koma boko.
Mm. Mm. Mm.
Kuma makarantu waɗanda suke na zaure wanda suke ba da irin wannan ilimi mai ƙarfi da wanda yake da nizam da tsari wanda ake bi na karatu a wannan lokaci, to duk ya sa ya ragu. Wato ba malaman sosai, wasu sun rasu gashi nan, ga kuma irin wannan wasu ba su gaje su ba, ga su nan da yawa.
Mm.
Za mu ga irin wayannan gidajen Zariya ga su nan, iyayensu za mu ga ga su manya-manyan malamai ne a wannan lokaci, amma daga baya su sun zama 'yan boko.
Mm. Mm.
Don haka ba wannan karatun a gidan, don haka ya za su yi su yi wani rubutu?
Mm. Mm. To Profesa, a ganin ka yanzu kamar su Turawan mulkin mallaka, abubuwan da yawa na san dama su Turawan mulkin mallaka sun yi mulkin mallaka na ƙasashe da yawa na Larabawa ma, kuma sun bar musu yaran su, an koya musu ilimin zamanin da yaran su na Larabci, wanda mu ma kila a lokacin ƙarfin Larabci a gurin mu ya kai ya zama yaren ilimi.
Babu. To a taƙaice dai. Na'am, na'am, haka ne.
To menene manufarsu Ta su raba mu da larabcin, su ɗora mana cewa sai dai mu yi karatun zamanin da boko, ba za mu yi shi da yaren mu na Hausa ba, ba kuma za mu yi shi da yaren larabci ba.
Eh, ai abin da suke so a nan, su sami jama'an da za su yi musu aiki, na ɗaya kenan.
To.
Na biyu kuma bayan shi suna so kaman ya ai ka gani a wannan lokacin da suka yi wannan, akwai wanda suke 'ya'yan masarakuna ne, daga ƙarshe duk sun karɓi kiristanci sun koma ɓangaren su saboda rashin sanin su da raba su da wannan larabci da aka yi.
Mm. To. Mm.
Kuma musamman suka je Sudan suka nemi yadda ake tsarin yadda ake koyarwa. A in ka gani ko da aka sa malamin Arabiya a firamare da sakandare, an sa su ne don su jawo hankalin mutanen garin yadda yake dai za su ce eh ai ana koyar da addinin su.
Eh. To.
Amma abin da aka ba malamin larabci rabin awa ne.
Eh.
A cikin rabin awa ɗin nan kusan a sati in ka ƙididdige ba zai yi shiga aji sau huɗu ba, ko kuma bai wuce huɗu ba, awa 2 a mako guda. A ciki ne zai koyar da su ƙur'ani, tarihi, addinin musulunci, harkan ibada kenan, sira, ga sunan dai abubuwa da yawa, tahzib, duk a cikin irin wannan lokaci, a cikin wannan awa biyun da za a bashi a mako shine zai koyar da su.
Mm. Mm. A cikin wannan, a cikin wannan. To.
Ka gani ai an dakushe larabci da shi kuma kan shi larabcin yadda zai koya musu karatu, zai koya musu rubutu, zai kuma musu muɗali'a, ga sunan dai da sauran abubuwan da suka shafi larabci.
An dakushe larabci. Mm. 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 Mm.
Duk a cikin wannan awa 4 zai yi a mako, awa 2 zai yi a cikin wannan makon, awa rabin awa, rabin awa.
A rabin awa, rabin awa.
Kaga wannan dole ne a ce larabcin ya baya, kuma sun yi wannan dan makirci ne kawai.
A larabci da kushi. Su raba mu da addinin mu.
Eh, su raba mu kawai. An sa wa'annan ne don mutum ya ce eh bari in sa ɗana ne ni ma ya zo ya yi wannan karatun.
Eh, ai addinin ma.
Eh, eh, eh,
Ai addinin ma ba a bar shi ba. To amma kuma professor, yana ga shi karatukan addinin ma da turanci yawanci ake koyarwa. Kamar yanzu a sakandare za ka ga ai subject ɗin da ake na addinin musulunci ana ce masa IRK, kuma da turanci yawanci ake koyar da shi ko?
eh. Eh, to wato a nan muna da malamai, muna da makarantu iri biyu.
Mm.
Akwai makarantar da take ta gwamnati.
Mm.
To ita makarantar gwamnati gaba ɗayanta su wa'innan da turanci ake koyar da yara idan sun je sakandare.
Mm. Mm.
Ko kuma wani abu wai transliteration, wato shine a rubuta larabcin amma da haruffan boko.
Eh. Amma da harafin boko. Mm.
Eh, to don haka ga yaro ba zai sani ba.
Duk dai ana nesantar da larabci.
Yawwa, to yanda suke. To akwai kuma sauran makarantu, kusan mu irin tsarin da muka biyo.
Mm.
Firamaren mu ma ta larabci ce.
Mm.
Ga islamiyya can, islamiyya nan a yanzu. Kuma akwai makarantu wanda yake mukan ce HIS, Higher Islamic Studies.
Mm. Eh.
To su komi nasu da larabci ne in ka ɗebe lissafi da turanci.
Eh. Da turanci to.
Kuma a yanzu duk akwai irin wa'annan.
Eh.
To a su ne wa'anda yake ake tarbiyyar malaman larabci, kuma a karanta larabcin, kuma a samu cewa insha Allahu su ne suke zuwa su yi digiri na ɗaya, na biyu, na uku a kala.
Mm. Mm. Uku.
Ni ma ta wannan hanyar na bi har na taho na zama profesa a kan larabci.
Hanyar kai lalle. Allah sarki. To masha Allah. To professor, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. To madalla.
To duk dai wannan bayanan, professor, muna koro su ne saboda duk mutumin da bai san abin da ya gabata na tarihin sa ba, to ba zai iya gane ina matsalar take ba da kuma zai dasa ya ɗora ya san inda ya fuskanta a rayuwa.
Eh, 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 haka ne.
Saboda haka sanin tarihin larabci da alaƙarsa da ƙasar Hausa da alaƙarsa da addinin mu abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Eh, eh, haka nan ne.
Kuma gaskiya zama ɗaya ba zai isa a ce mun wayar da kan jama'a a kansa ba, da kuma manufar raba mu da shi, da kuma cewar shi ɗin nan bai da wata matsala da za a ban mu da shi mu yi karatun zamanin da shi ma bai da wata matsala. To amma dai lokaci ba zai ba mu damar duk taɓa waɗannan abubuwan ba.
Ai,
Amma ina sa ran idan Allah ya sake ba profesa dama wani lokacin mun sake baƙuntarsa, zai zo ya ƙara mana bayanai da suka shafi wannan, Allah yadda.
haka ne. To madalla, mun gode insha Allahu.
Eh, to lallai
In Allah ya yi, ko mu ce baƙon shekara shekara ne ko mako mako ko wata wata insha Allahu.
Lallai kam lallai. Eh, gaskiya ne. To Allah ya kawo mana kai duk wata in Allah ya yarda.
To mun gode. To Allah shi yadda, Allah shi yadda, na gode.
Gaskiya ne. To ina miƙa godiya sosai a madadin masu kallon mu da sauraron mu.
To
Ina miƙa godiya ga profesa akan wannan bayanai da ya yi da kuma lokaci da ya ba mu. To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Profesa Garba Ɗan Tsoho daga ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna a ƙasar Najeriya, wanda ya mana bayanai akan tarihin larabci da alaƙarsa da ƙasar Hausa da kuma addinin musulunci da kuma yadda ya yi ƙarfi a da da kuma yadda ya samu rauni.
madalla.
Wanda da akwai lokaci da mun ƙara taɓo ɓangarorin da suka shafi Larabci a yanzu a ƙasashen Hausa, a jami'o'i da kuma makarantu na sakandare, da kuma yadda za a yi a ƙara haɓaka shi wannan yare na Larabci domin ci gaban addininmu da kuma tuno ainihin irin gudunmawa da iyayenmu da kakanninmu suka yi na wajen ilimi. Amma dai lokaci ya mana halin nasa, saboda haka ina fatan Allah ya sake ba mu dama mu sake gaito profesa domin tattaunawa a cikin wannan zaure akan wannan maudu'i. Da wannan nake cewa a madadin masu aiki a gidan wannan talabijin da suka ba da gudunmawa wajen nasarar wannan shiri, ni Fa'izu Bashir nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا